Allah bayi gafara idan aka yi tarayya da shi. Idan mutum ya tsayu akan shirka da Allah, ya mutu yana tarayya, ba afuwa, ba afuwa, ba yafiya, ba yafiya. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafarta duk abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya tarayya ma Allah, faqad iftara ithman azima. Allah ce ya ɗauko babban bala'i. A wata aya ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ce ya bata batan da baya jin kira. Amma ko shirka mutum yayi ya tuba, ko bokanci yayi ya tuba, Allah zai mai afuwa don ya gyara, ya dawo ya kadaita Allah da bauta. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu man yushrik billah. Allah ce duk wanda yayi shirka ma Allah, ya mutu akan hada Allah da wani Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce Allah ya haramta mai shiga aljanna. Ba fa zai shiga aljanna ba, haramun ne ya shiga aljanna. Haramun ne ya shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, makomarsa wuta. Wa malil zalimin min ansar, ai wa malil mushrikin min ansar. Allah ce kuma wadda suka yi zalunci na shirka, tarayya ma Allah, ba su da mataimakin da zai taimake su. Babu wani mataimaki da zai taimake su. Wannan shine abu na farko cikin alkawarin. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya yi tarayya ma Allah, Allah baya mishi afuwa. Wata aya a suratul Hajj ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce hunafa lillahi ghaira mushrikina bi, suna masu kaucewa barna da shirka, suna masu tsayuwa a tafarkin Allah. Gaira mushrikina bihi, ba su masu tarayya ma Allah. Allah sai ce wa man yushrik billahi, duk wanda yayi shirka ma Allah, fa ka'annama kharra minas sama'i. Allah ya ce kamar mutum ne da ya sukuto daga sama, yana rikitowa, fataqtafuhu tayru, sai tsuntsu sai ya je ya cafe shi a sama, ya galgala shi, aw tahwi bihi rihu, ko iska ta kada shi ta jefar da shi fi makanin sahiq, a can wani waje mai nisa. Yadda mutum zai subuto, ka kaddara daga jirgin sama, kafin ya iso ƙasa a samu tsuntsaye su je su cafe shi, suna cin namansa, suna ya galgala shi. Allah ce duk wanda kaga ya shirka, abin da ya ma kansa kenan, ya lalata kansa, ya ɓata rayuwarsa, ya ɓata makomarsa. Yana daga cikin abin da wato in ka kalli shirka da matsalarta, tarayya ma Allah. Malam, duk wanda ka ji na sambatu akan wani Allah ko haɗa Allah da wani Allah, wato ya kamata hankalinka ya tashi, saboda ba karamar musifa ba ce. Wallahi malam, duk rahamar Allah, in ka shiga babin shirka, wallahi ba ruwansa da kai, ba ruwansa da kai. Annabawansa, manzanninsa, Allah ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Kuna ji ko?
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Ka ji sunayen wa'annan manzanni. Duk kuna ji ba?
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Duk kuna jin sunan su ko? Wa Isma'ila.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa min aba'ihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Sai ce Walau ashraku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Duka waɗannan manzannin, Allah ya ce wallahi da sun yi shirka da duk ba ruwana da su. Ka dubi girman abun. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimin alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu. Ba farkon manzo ba kenan? Wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna alal alamin. Sai ce wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim, an hada da ƴaƴansu da iyayensu. Wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau asharaku, duk wannan tawagar da Allah ya ambata, Allah ce da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, duk aikin da suka yi. Kaga dai Annabi Nuhu kusan shekara 1000 yayi wa'azi zalla. Allah ce duk abin da suka yi, Allah ce da na lalata shi, bana so. Maganar shirka karamar magana ce? To ga sunan a social media ta ko ta ina zaka ji wani in ana faɗan falalansa ma sai kaga kaman wani sa'an Allah Allah. Haka ne. Wani zaka ji ana bayanin Allah zai iya umarni a ce wane ya ce a warware. Akwai wadda nake ji ɗazu ana faɗan wani daga cikin falalan wani waliyin, wai an ɗauki ran almajirinsa ne. Shi ne ya kira mala'ikan mutuwa yake ce mishi, me yasa aka ɗauka? Ya ce Allah ne ya kuri ce dukka bar wannan na sani, me yasa bani da haƙƙi ne akan sa? To wai yanzu wannan wadda yake faɗan wannan magana ko kuma wadda ya yadda da wannan maganan, akwai sauran musulunci tattare da shi? Aka ce mishi fa a'a, Allah ne fa ya aiko ni ya ce dukka bar wannan maganan, ni ba ni da hakki ne? To in kana da hakkin ma, Allah ai ya san kana da hakkin, ya ce in ɗauke shi, ya ce duk a bar wannan maganan. Dan me da a ɗauke shi? Ba ja in ja da Allah yake yi ba? To wannan kuma wai addini ne mai yi kuma masoyin annabi ne.